Babban kotun ƙasar Thailand ta yanke hukuncin rusa babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar ta Move Forward Party shekara guda bayan masu ra'ayin gabadai-gabadai da suka kafa jam'iyyar sun samu nasarar lashe fiye da 'yan kujerun majalisa masu yawa na majalisar dokokin ƙasar, amma suka gaza samun nasarar da za ta kai su iya ga kafa gwamnati kai tsaye a ƙasar da ke yankin kudu maso gabashin nahiyar Asiya. Kotun tsarin mulki da ke birnin Bangkok, fadar gwamnatin ƙasar, ta yanke wannan hukunci na haramta jam'iyyar da Peter Limjaroenrat ya kafa, wanda shi kansa ɗan siyasar mai farin jini tsakanin al'ummar ƙasar aka yanke masa hukuncin hana shi shiga harkokin siyasa na tsawon shekaru 10, inda dama yanzu haka ɗan majalisar dokoki ne. Ita dai jam'iyyar adawar da aka haramta ta musanta zargin da ake mata na raina masarautar ƙasar ta Thailand mai ƙarfin faɗa a ji. Jagoran da ke shirin karɓar ragamar gwamnatin wucin gadin ƙasar Bangladesh, masanin tattalin arziki Muhammad Yunus, ya buƙaci al'ummar ƙasar su kwantar da hankulansu tare da buƙatar su da yin amfani da wannan dama wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar domin samun bunƙasa. Yunus zai jagoranci gwamnatin riƙon ƙwaryar Bangladesh biyo bayan ajiye muƙamin da tsohuwar firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta yi sakamakon zanga-zangar makonni da al'umma suka shafe suna yi. Shi dai Yunus mai shekaru 84 a duniya. Sabon jagoran gwamnatin riƙon ƙwaryar ya jaddada buƙatar kwantar da hankula ga al'ummar ƙasar maimakon tayar da tarzoma. Yunus dai yana cikin jagororin adawa da gwamnatin Hasina ta musgunawa kafin ɗalibai suka tarwatsa gwamnatinta sakamakon zanga-zanga. Gobe Alhamis ake sa rantsar da sabuwar gwamnatin wucin gadin ta Bangladesh, kamar yadda rundunar sojan ƙasar ta nunar a wannan Laraba. Dubban 'yan sandan kwantar da tarzoma na Birtaniya sun kasance cikin shirin kota kwana domin daƙile ci gaba da tashe-tashen hankula da ake samu na masu matsanancin ra'ayi a sassan ƙasar. Tun farko 'yan sanda sun ƙaddamar da bincike game da rikice-rikicen, inda aka kai farmaki kan baƙi da nuna kyama tun bayan kisan wasu yara guda uku da ake dangantawa da wani baƙo. Tuni Firaminista Keir Starmer na ƙasar ta Birtaniya ya yi gargaɗin masu tayar da zaune tsaye, inda ya ce doka za ta yi aiki a kansu. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta bayyana cewa ana ci gaba da fafatawa na fada a rana ta biyu tsakanin dakarunta da Ukraine bayan kutsen da mayaƙan Kiev ɗin suka yi kutsa kusa da iyaka na ƙasar na yankin Kursk. Ma'aikatan tsaron birnin Moscow ta ce ta bayyana a shafinta na sada zumunta, inda ta ce an daƙile yunƙurin makiya na ci gaba da kutsawa cikin ƙasarsu. Cikin wani saƙon faifan bidiyo da aka wallafa a shafin Instagram, gwamnan Kursk Alexei Smirnov ya ce an kwashe dubban mutane daga yankin da ke iyaka kuma an hana gudanar da taron jama'a, sai dai ya ce an shawo kan matsalar. Ko da yake gwamnatin Rasha ta sanar da cewa mutane biyar sun hallaka yayin da wasu 24 suka jikkata, 13 daga ciki na kwance a asibiti sakamakon raunin da suka samu. An tabbatar da mutuwar duk mutane biyar da suke cikin wani ƙaramin jirgi mai saukar ungulu da ya haɗari a wannan Laraba cikin tsaunukan yankin arewa maso yammacin birnin Kathmandu, fadar gwamnatin ƙasar ta Nepal. Hukumomi sun ce maza huɗu da mace guda suka yi haɗarin. Wannan jirgi mai saukar ungulu dai ya yi haɗari da ya haɗarin ya taso ne daga birnin na Kathmandu lokacin da ya nufi wani birni da ke ƙasar ta Nepal. Ma sauraro, gaba ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake kuma gare ki, Fauziya Dauda.
Ta gaida Suleiman Babayo da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
To a harkokin namu na yanzu za a ji cewa 'yan sanda a Birtaniya sun sake tsaurara matakai domin fuskantar masu zanga-zangan ƙin jinin addinin Musulunci da wasu masu tsananin ra'ayi da ke ƙasar.
Shirye-shiryen darasin rayuwa da abu namu da kuma ra'ayin matasa za su biyo baya, amma kafin nan mu fara da batun zanga-zanga ta tsadar rayuwa a Najeriya. Masu zanga-zanga da sauran al'ummomi a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya sun fara komawa ga Allah ta hanyar addu'o'i domin samun mafita ga halin tsadar rayuwa da ake ciki, maimakon fita kan hanya suna zanga-zangar da ke haifar da tashin tashina. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Bayan kwashe mako guda ana zanga-zanga a sassan Najeriya, al'ummomin jihohin Arewa maso gabashin ƙasar sun zaɓi sauya salo, inda suka koma ga Allah wajen yin azumi da addu'o'i na neman sauƙi ga mai duka na halin kunci da yunwa da ake ciki. Da yawa sun karɓi wannan shawara saboda a cewar su ita ce hanyar da tafi dacewa maimakon hawa kan hanya a yi zanga-zanga da ke kaiwa ga ɓarnata kayan al'umma da kuma yin fito na fito da hukumomi game da jami'an tsaro da ka iya haifar da hasarar rayuka da jikatar mutane. Matasa maza da mata da sauran al'umma kan haɗu su yi sallolin nafila da karatun Alkur'ani mai girma da yin addu'o'i da suke ganin shi ne zaɓin da ya saura musu. Malam Sa'idu Babayo Mustapha yana cikin waɗanda suka jagoranci irin waɗannan addu'o'i a zawiyarsa, ya ce wannan ita ce hanya mai ɓullewa ba zanga-zanga irin wacce ake yi yanzu ba.
Allah ya gaya mana Qur'ani, innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la. Duk mutumin da yake kiran wani Allah ba Allah ba, shi ma wanda kuke kiran ko kuda ba zai iya halitta ba, shi ma bawan Allah ne. Da haka komawa ga Allah kawai shine mafita. Da za mu daure mu ɗebi wata ɗaya biyu, na rantse muku da Allah sai an samu mafita. Allah mai iko ne akan bayinsa.
Tuni dai al'ummar gari kamar Malam Tanimu, Malam Lawan Alahore suka amsa kira da malamai da sauran shugabannin al'umma suka yi na komawa yin addu'a.
Gabaki ɗayan mu haɗu mu koma ga Allah, mu da muke tare almajirai da malamanmu da almajiranmu, gabaki ɗayan mu za mu haɗu mu koma ga Allah. Kuma azumin nan mu ma mun ɗau alƙawari za mu ran Juma'a, kuma yadda aka yi bayani duk za a yi salatin Annabi. Saboda haka Allah ya ba mu nasara.
Su ma shugabannin 'yan kasuwa sun fara yin addu'o'in da yin sadaka tare da yin kira ga mambobinsu a duk inda suke su rungumi yin addu'ar domin samun mafita daga Allah Maɗaukakin Sarki. Alhaji Muhammadu Muktar Kime shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe.
Sarkinmu mai albarka Alhaji Hashim na biyu ya kira mu, mun zauna da shi, ya ce a je a yi addu'a. Kuma alhamdulillahi mun zauna 'yan kasuwa mun kira duka mun tara muna addu'a, har yanzu ba daina addu'a a jihar Yobe ba. Ina kira da babban murya 'yan kasuwan jihar Yobe su yi ta addu'a, wannan abin Allah ya kawo mana sauƙi.
Sai dai bayan samun sauƙi da aka yi na zanga-zangar da aka samu damar komawa harkokin yau da kullum, ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama sun nemi a gudanar da bincike na mutane da aka hallaka tare da bi musu kadu saboda ba bisa haƙƙin shari'a aka kashe su ba. Comrade Hassan Dahiru shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bani Adama ta Civil Liberty Organization CLO a taƙaice na jihar Borno.
Matasa huɗu an harbe su sun halaka. Mun nuna damuwa sosai, kuma muna kira ga gwamnati ta kafa kwamitin bincike mai zaman kanta a tabbatar duk wanda halinsa hannunsa yake cikin wannan ta'asan da aka yi a gurfanar da shi, sa'an nan iyalan matasan nan a samu a biya musu diya.
Fara yin addu'o'i da azumin dai ya haifar da tasiri, don kuwa an ƙara samun sauƙin fita zanga-zangar, inda aka samu kwanciyar hankali, harkokin rayuwa da kasuwanci suka koma gudana ba tare da wata barazana ba. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga Najeriya kuma sai jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da ita, inda jamhuriyar Nijar ɗin ta sanar da katse hulɗa kai tsaye.